Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aljanar ruwa ce, kashi na 11. Zainab na ganin haka ta yi saurin fitowa daga cikin kamfanin tare da kallon inda Amriya take a maƙale ta riƙe ƙarfen gam. Ihun Zainab suka ji tana faɗin, "Wayyo, ga Miss Kabir a maƙale za ta faɗo." Zaro ido gaba ɗaya suka yi tare da kallon saman 10 stories ɗin. "Amriya," Khalid ya faɗa, "kada ki sake, ga mu nan zuwa." Rintse idanuwanta Amriya ta yi, hawaye na bin fuskanta. Jin hannunta ta yana mata zafi da raɗaɗi. Gashi in ta saki za ta iya mutuwa. Kabir kam in banda tsaki ba abin da yake yi. "Wai me ma ya kai ta a 10 stories?" Kabir ya faɗa. Su Sadiq da sauran ma'aikatan kamfanin suka yi hanyar hawa na 10. Lifta suka danna za su shiga amma ya ƙi yi. Hakan ya sa suka bi upstairs. Amriya kam jin hannunta take kamar zai cire, ta ma kasa yin ihu saboda azaban da take ji. Cikin shashshekan kuka ta ce, "Allah sarki, ki yi haƙuri Anty Amriya, ban cika miki alƙawarin da na miki ba. Na san in na saki mutuwa zan yi, ban cika muradaina ba." Kallon Kabir ta yi wanda ko kaɗan babu damuwa a fuskarsa. "Ka yi haƙuri gal, ba zan iya taimakon ka ba, ni na san yanzu tawa ta riga da ta ƙare." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Zan yi kewarka." Daidai nan su Khalid suka hauro kan 10 stories ɗin. "Ina maka fatan alkhairi Kalb." Tana kaiwa nan ta rufe idonta tare da sakin ƙarfen. "Amriya!" Kabir na ganin haka ya tafi daidai inda ya ga Amriya za ta faɗa da gudu. Da mugun ƙarfi ya cafko ta ta faɗa jikinsa sumammiya. Wani irin yaryar ya ji sanda ta faɗa jikinsa. Yin zuciya su Khalid da ke sama suka sauke. Da sauri suka sauko daga upstairs ɗin. Tafi ma'aikatan suka fara yi. Tsaki Kabir ya ja tare da cewa, "Duk wanda ya ƙara min tafi to daga yau zai bar aiki a kamfanina. Tsit kake ji." Sadiq ya ce, "Kabir, amma fa wannan rana ka yi abin kirki." Cike da takaici Kabir ya ce, "Kai dalla, ba ganta a hannuna ba, riƙe ta ku zo ku amshe ta ko kuma na jefar da ita wallahi." Zaro ido Khalid ya yana mai faɗin, "Kabir, Sadiq, Amriya ba ta numfashi fa." Ras gaban Kabir ya ba da tare da faɗin, "Kamar ya ba ta numfashi?" Ajiye ta Kabir ya yi a bayan mota tare da ƙare mata kallo. A firgice Sadiq ya ce, "Ba mu ruwa Khalid." Gaban mota Khalid ya nufa tare da ɗauko ruwan faro. Miƙa wa Kabir ruwan Khalid ya yi. Kabir ya ce, "Me zan yi da ruwa?" Tsaki Khalid ya ja tare da faɗin, "Wa yake ta kai? Ana ta kai kai kuma kana shaƙiyanci." Karɓe ruwan Khalid ya yi ya fara watsa mata kaɗan-kaɗan a fuska, ko giftawa Amriya ba ta yi ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kira mana Daddy, muna buƙatar ambulance yanzu. Mu kai ta asibiti da motar mu," ciwon Sadiq. "Ba za a kai ta a mota na ba, sai dai ku tari Napep." "Wallahi Kabir ba ka da hankali," cewar Khalid. Cike da zafin rai Kabir ya ce, "Ni kake cewa ba ni da hankali saboda mace kuma a gaban ma'aikata na?" "Yes Kabir, kana abu kamar mara lissafi ko kuma na ce kamar wanda bai yi karatu ba." Ganin abin nasu ba na zuba ido ba ne ya sa Sadiq faɗin, "Please Kabir, ku daina wannan, ba girman ku ba ne. Kuna musayar yawu da junanku. Bara na kira Dad ɗina idan yana kan duty." Ringing biyu aka ɗauka. Sallama Sadiq ya yi daga ɗayan ɓangaren, Mommy ta amsa. "Mommy, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Sadiq, ya aiki?" Sadiq ya ce, "Alhamdulillah." "To haka ake so. Amma ba wani matsala dai ko na ka kira daddyn ka?" "Eh wallahi Mommy, ba wani matsala, yau bai je wajen aiki ba ne?" Mommy ta ce, "Eh wallahi bai je ba saboda yau Mommy ta dawo daga Abuja." Sadiq ya ce, "Mami ta dawo? Ok. To ki ba wa Daddy wayan, ina son zan yi magana da shi." Mommy ta ce, "Ok Sadiq, bara na ba shi wayan." Direct ɗakin daddyn su Sadiq ta nufa. Da sallama ta shiga ɗakin, daga ciki Daddy ya amsa. Miƙa wa Daddy wayan Mommy ta yi. Karɓa Daddy ya yi tare da yin sallama. Amsawa Sadiq ya yi tare da faɗin, "Daddy, don Allah ina son ka yi wa nursing ɗinka magana su zo kamfaninmu da ambulance don Allah." "Ambulance kuma? Ba dai wani abu ne ya faru?" "Eh wallahi Daddy, ba kuma, kawai dai Amriya ce ta faɗo daga 10 story." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Daddy ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Tare da faɗin, "Ga nan zuwa kamfanin yanzu."
A'a Daddy, kar ka zo, bana so ka sanya kanka a cikin damuwa. Kawai ambulance muke buƙata saboda a bata taimakon gaggawa. Amma don Allah Daddy, kada ka faɗa su saboda kar hankalinsu ya tashi. Shikenan Sadiq, bara na kira nursing ɗin sai su taho da ambulance ɗin. Ok Daddy, muna godiya, a gaishe mana da su Aisha. Ok ta za su ji. Katse wayan Sadiq ya yi tare da sauke nauyin ajiyar zuciya. Kallon ma'aikatan Kabir ya yi tare da faɗin, kowa ya tafi gida, na bashi sati ɗaya. Kuma kowane mutum a cikinku zai ji alert na 100,000 wanda zai ishe shi na ci da sha har na tsawon sati guda. Godiya sosai ma'aikatan suka shiga yi mai, daga nan kowa ya hanyarsa. Gefe na ga Zainab ta koma tare da ɗaukan wayanta ta fara kira. Ni kaina ban ji abin da take cewa ba saboda yadda na ga tana magana ciki-ciki. Ba a fi minti 15 ba ambulance ya ƙaraso cikin kamfanin. Da sauri Kabir ya ɗauki Amriya tare da saka ta a cikin ambulance ɗin. Su masu Khalid ba a bar su a baya ba. Zainab na gani za a rufe ƙofar ambulance ɗin ta nufa da gudu. "Ku tsaya, ku tsaya don Allah," cewar Zainab. Cikin zafin rai Kabir yake cewa, "Malama, mu tsaya mu yi miki uban me?" Zainab ta ce, "Ni ma zan iya bin ku don Allah." "Ki bi mu, ki yi mana me?" cewar Kabir. "Ko ke za ki samar mata da lafiya?" "Don Allah Kabir, ba mu da isasshen lokaci, ka bari kawai ta taho tare da mu," cewar Sadiq. "Kin ga, shigo mu tafi." Shiga ciki Zainab ta yi tana mai murmushin gefen baki. Bayan wani lokaci da ya gabata, hawaye na bin fuskanta ta shige falo. Alhaji Usman ya ce, "Lafiya 'yata? Wa ya taɓa min ke? Yanzu na sa a sa min shi ya baƙunci lahira." "A'a baba, ba sai ka sa an kashe shi ba, Sa Kabir ne." "Wane Kabir ɗin?" Zainab ta ce, "Sa Kabir mai kamfanin KB Fishes Production." "Me ya haɗa ki da shi?" "Gaskiya baba, ina son shi. Kuma ina jin idan ba da shi ba, ba zan iya rayuwa ba. Wallahi baba, ji nake duk wanda ya hana ni aurensa sai na aika shi lahira, ko da kuwa kai ne." "A'a, me ma zai sa na hana ki aurensa? Aurenki da ke da shi ba fashi, amma ta hanya ɗaya za ki iya samun soyayyarsa." "Wata hanya ce? Ka faɗa min ko menene zan bi, ko da kuwa zan rasa raina." "Dole ki nemi aiki a kamfaninsa." "What?" Zainab ta faɗa tare da faɗin, "Baba, amma ai ka san ba fishery na karanta ba. Ta yaya kuma zan iya aikin fishery?" "Ke dalla, ba kya ganewa wallahi. Ai daga nan za ki samu soyayyarsa. Kuma ina son za ki ɗauko min kadararsa da ke cikin kamfanin a ɓoye." Alhaji, waigowa gaba ɗaya suka yi suka ɗora ido a kanta. Turo baki Zainab sai tare da faɗin, "Ya muna magana kuma za ki shigo?" "Ke Zainab, ni mahaifiyar kike faɗa ma haka?" "Haba Alhaji, maimakon ka ɗora ta akan hanya mai kyau shine kuma kake ɗora ta a gurɓatacciyar hanya?" "Ke malama, ina ruwanki?" cewar Alhaji. "Da ruwana Alhaji, tunda ni ce na ɗauki cikinta na wata 9, na kuma haifo ta cikin rai a hannun Allah. Na raine ta har ta kai wannan lokacin. To ta ya za ka ce ina matsayin mahaifiyarta ka ce ban san ciwon kaina ba?" "Alhaji, ka sani ƙarshen azzalumai baya kyau. Wannan hanyar da kuka ɗauka ba hanya ba ce mai kyau. Wallahi ka canza hali. Wannan kenan." "Ke da rufe mutane ƙofa," Khalid ya faɗa. A firgice Zainab ta farfaɗo daga tunanin da ta shiga. Kulle ƙofar ta tare da yamutsa fuska. Tafiya suka fara yi. Lokaci ɗaya kuma aka karya kwana. Kabir ya ce, "Kai, ya haka? Bayan miƙewa za ka yi kuma ka karya kwana." Shiru suka ji ba amsa. Cike da ɓacin rai Kabir ya ce, "Kai, waye kai da zan yi maka magana ka yi min banza?" Juyowa aka yi a take na razana ganin ba nursing ba ne, Monster ne da yaransa. Wani kwalba mai kama da na turare Monster ya ɗauko tare da fesa musu. Ba a fi minti 30 ba bacci mai nauyi ya awon gaba da su. Bayan awa ɗaya, su Kabir na hango a ɗaɗɗaure a jikin bishiya. Ruwa a cikin bokiti na ga Monster ya ɗauko tare da watsa musu da mugun ƙarfi. A firgice dukkansu suka farfaɗo banda Amriya wanda har yanzu bata farfaɗo ba. Cike da zafin rai Kabir ya ce, "Su waye ku? Wato kidnapping ɗinmu kuka yi ko?" "Ƙwarai kidnapping ɗinku muka yi, kuma kai kaɗai muka yi niyyar kidnapping ɗin. Sai kuma tsautsayi ya sa su ma suka shigo tarkonmu." Waya Monster ya ɗauka tare da dialing number Dad, ɗagawa Dad ya yi. "Hello, Monster ne ke magana. Muna buƙatar dukiyar Kabir da ke Jigawa nan da awa 24 da kuma 1 billion, in ba haka ba za ku zo ku tarar da mushensu." Bai jira cewar Dad ba ya katse wayan. A firgice Dad ya miƙe cike da tashin hankali. "Me ya faru, Daddyn Kabir?" "Sun sace su Kabir. Karima 'yan garkuwa da mutane suka kira ni. Salati gaba ɗaya suka yi.
Har su Nadira da ke sakowa daga kan bene. "Na shiga uku," Anti Amarya ta faɗa cikin zuciyarta. Grandma ta ce, "Wayyo na shiga uku na, na lalace. Shi yasa na ce su dinga tafiya da bodyguard amma sun ƙi. Muhammad, ka ƙara kiransu don Allah." A firgice Mom ta ce, "Dad Kabir, yanzu me abin yi? Wallahi in wani abu ya sami ɗana zan iya mutuwa." Salati gaba ɗayansu suka ɗauka tare da kuka, banda Dad da ya dake yake ce musu su yi shiru. Cike da ƙunar rai Kabir ya ce, "Ka yi maza ku kunce ni, in ba haka ba ranka zai ɓaci." Dariya Monster ya yi tare da faɗin, "Na saba jin irin wannan ƙananan maganganu a irin bakin mutane irin ku, don haka ka yi mana shiru ko kuma ka baƙunci lahira." Murmushi Kabir ya yi ya ce, "Faɗa kawai kai ba aikatawa ba, idan ba tsoro ba ka aikata mana. Ka aika ni lahiran in dai da gaske gyatumarka namiji ta haifo ba ɗan daudu ba. To ka nuna min mazantakan naka." A tsawace ya faɗa. Cike da ɓacin rai Monster ya kan Kabir tare da kunce shi haɗe da shaƙe mai wuya. "Kabir," su Khalid suka faɗa. Cikin zafin rai Kabir ya ƙwace wuyan shi daga wajen Monster. Kokawa suka fara yi tsakanin su inda Kabir ya yi nasarar buga Monster da ƙasa. Wajen su Sadiq Kabir ya nufa domin ya kunce su. Kwarfo ƙafan Kabir Monster ya yi, Kabir bai yi ko'ina ba sai jikin Amriya. A take zoben da ke hannun damansa ya taɓa goshin Amriya. Wani ƙara da walƙiya ne ya wanzu tare da baƙin hadari wanda ya kauraye gaba ɗaya ilahirin dajin. Yar jikin Amriya ya yi ta fara buɗe idonta kaɗan-kaɗan. Daga bisani ta sauke su akan Kabir da ke yashi a ƙasa. Lumshe idonta ta ƙara yi domin dishi-dishin da take gani. Buɗe su ta kuma yi ta kalli hagu da damanta sai ta ga su Khalid a ɗaɗɗaure. Zaro ido ta yi sai yanzu ta lura a daji suke ba a gida ba. Allura na ga Monster ya ɗauko cike da mugunta ya yi kan Kabir. Zaro ido Amriya ta yi ganin ya yi kan Kabir. "Kalb," Amriya ta faɗa. Riƙe kan Kabir Monster ya yi ya seta daidai jijiyan wuyan Kabir ya caka mai alluran. Wani mugun ƙara Amriya ta saki wanda ya sa gaba ɗaya dajin girgiza, iska mai mugun ƙarfi haɗe da hadari ta wanzu a cikin dajin. Fuske zaren da aka ɗaure ta Amriya ta yi. Ta ƙara sakin wani ƙaran, gaba ɗaya su Khalid sun tsorata da lamarin Amriya. A take idon Amriya ya canza kalar, fatanta ya fara sauyawa. Wasu haƙora zara-zara suka fara bayyana tare da zara-zaran farcina masu mugun tsini. Wani hayaƙi ne ya fito daga bakinta, buɗe bakinta ta yi tare da ƙwalla wani ƙara wanda ya firgita Monster. Huci Amriya ta fara yi tare da faɗin, "Me yasa? Me yasa za ka illata min shi? Me ya kuke son hallaka shi? Na rantse yau zan ga bayan ku. Na rantse ba za ku bar nan da ranku ba. Ba a haife ni a wannan duniyar domin na ga ana zalunci a gabana ba. Ku sani ni ce ajalinku, tunda har ka iya sa hannu ka illata shi, na rantse da Ubangijin da nake bautawa yau sai dai buzunka ba kai ba." Kallon su Sadiq ta yi tare da hura musu hayaƙi. Ko sakan 5 ba a yi ba bacci ya awon gaba da su. Dura ta kan Monster suka fara kokawa inda Amriya ta yi nasarar yayyaga shi da farcinanta tare da danna mai haƙoranta a wuyan shi. Faɗuwa Monster ya yi matacce. Sauran 'yan daban su ma sai da ta gama da su tas. Faɗuwa Amriya ta yi kan gwiwoyinta tare da fashewa da kuka. "Tun da nake ban taɓa aikata kisan kai ba, amma akan ka Kalb na aikata kisan kai. Na roƙe ka ka cire tsaron da kake min." Kusa da Kabir ta je wanda yake a some. Ta ɗago kansa, jikinsa gaba ɗaya ya koma green. Rungume sa Amriya ta yi hawaye na bin fuskanta. Kallonsa ta yi ta ga green abu gaba ɗaya ya baibaye shi. Cike da firgici Amriya ta ce, "Guba kuma? A jikin Galb? Dole ni ce kawai zan iya cire ma guban nan. Zan cire maka Galb ko da kuwa zan rasa raina." Bakinta ta sa a nasa ta fara zuƙan dafin jikinsa. Wani irin yar jikinsa ya ba da, murmushi Amriya ta yi ta cire bakinta daga nashi. Wani irin jiri ne ya fara ɗaukanta, a take idonta ya fara sauya kala zuwa kore. Tashi Amriya ta yi, a take ta faɗi, jikinta ya fara sauya kala. Lumshe idonta ta yi tare da faɗin, "Dole na shiga ruwa, kuma ba zan iya shiga teku ba sai da wannan zoben." Kallon hannunsa Amriya ta yi ta fara zare zoben a hankali har ta yi nasarar cire shi gaba ɗaya. Kallon zoben ta yi, murmushi ɗauke a fuskanta, ta ritse idanuwanta tare da zura wannan zoben. Wani irin tsawa da walƙiya ne suka wanzu. Waigawa ta yi sai idanunta suka sauka akan teku. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Gaskiya na yi kewar teku." A daddafe ta nufi ruwan tare da yin tsalle ta faɗa a ciki. A take kyakkyawan bindinta ya bayyana. Iyo ta shiga yi cikin ruwan tare da wutsul-wutsul a ciki tana dariya. A take Wannan dafin na jikinta ya fara ɓacewa. Sai da ta ɗau kusan awa ɗaya tana abu ɗaya. Daga nan kuma ta fito daga cikin ruwan tare da busar da kanta. Wajen su Kabir ta nufa kamar ta tuna da wani abu, sai kuma na ga ta tsaya tare da faɗin, "Amriya, wannan babbar dama kika samu. Tunda na riga da na samu abin da na kawo ni duniyar mutane, ya kamata na koma duniyata. Yawwa gumurzu, Zaharis, Sunaina da sauran aljanun ruwa. Ku sani yau Amriya za ta dawo gare ku." Su Monster da ke yashe jikinsu ya yi jina-jina ta kalla tare da faɗin, "Dole na kwashe gawawwakin nan kafin su tashi su gansu." Jansu ta yi tare da jefa su cikin kogi, a take ruwa ya haɗiye su. Kallon su Khalid ta yi wanda suke ɗaɗɗaure. Inda suke ta nufa tare da kunce su gaba ɗaya. Kallon Zainab ta yi tare da faɗin, "Gaskiya na gode ‘yar uwa. Da baki sa na faɗo daga kan wancan dogon ginin ba, da yanzu ba mu zo nan ba. Kuma da yanzu ban karɓi zobe na ba. Na gode, sanadiyan ki na samu zobe na cikin sauƙi. Yanzu kuma zan tafi na bar ku." To masu saurare, duka duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Aljanar Ruwa Ce. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Taku har kullum Hafsat Idris Adan mai gwanjo. Sannan kuma ina so in saka kyauta a cikin wannan littafin ga dukkan mabiyana masu saurare, ga wanda ya zo na ɗaya zuwa na uku. Abin da nake so shine ku ci gaba da sharing ɗin wannan littafin nawa group group, domin yawan adadin mutanen da nake buƙata na gani da yawan comment ɗin da nake so na ga kun fara yi mini da like ɗin, shi zai bani ƙarfin gwiwan saka muku wannan kyauta. Idan har na ga na je adadin abin da nake buƙata, to insha Allahu zan yi tambayoyi akan wannan littafin tun daga littafi na farko. Ga wanda bai saurara ba, ya kamata ya ji ya faro tun daga littafi na farko har zuwa inda za mu tsaya. Idan Allah ya sa muna da rayuwa, in na kai ƙarshen shi sannan zan yi wannan tambayoyi. Idan kuma yawan mutanen da nake buƙata ban ga sun kai ba, to sai a littafi na gaba idan na ga ƙoƙarin da kuka yi gurin taya ni sharing da kuma yin comment da kuma yin liking ɗin da kuke bani ƙwarin gwiwa, sannan sai in saka muku wannan kyauta insha Allahu. To yanzu haka sai ku ci gaba masoyana da taya ni sharing group group domin in kai wannan matakin da nake so in kai, in saka muku wannan kyauta a cikin wannan littafi mai albarka. Idan wannan ne karon ku na farko zuwa YouTube channel ɗin Hafsat TV channel, kar ku manta ku danna subscribe, ku danna like, sharing group group ta yadda sauran 'yan uwa za su rinka sauraron daɗaɗɗen littattafan da nake karantawa. Na gode.